Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Koda suka ƙaraso gurin, direban na ƙoƙarin tsayawa, tun kafin ma ya tsaya shi wannan mijin matar ya yi sauri ya fito ya fita, inda ya gangara cikin wani mugun rami mai zurfin gaske. Hankalin su Khalid ya tashi matuƙa da gaske. Hakika Khalid tun da yake bai taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Wannan mugun ramin da mutumin nan ya faɗa a ciki, ai kuwa sai dai wani ba shi ba. Wasu suka nufi inda matar nan take a kwance, wasu kuma suka fito suka nufi bakin ramin da wannan mutumi ya faɗa. Suka tsaya suka yi dafifi a bakin ramin, suna ta famar zabga salati, tare da tunanin ta inda za su bi su ceto shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ɗora, bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, waɗanda suka yi mana kwamen na farko-farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 33. Marsiya Muhammad, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Abdullahi wadda take da kwamen na biyu a cikin littafin Ruwan Dare kashi na 33, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Maryam ke da kwamen na uku a cikin littafin Ruwan Dare kashi na 21, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Khalid ya yi masifar tsorata ganin matar da babu rai a tattare da ita. Ta mutu har ta fara kumbura. Ga jini duk ya bushe a jikinta, ƙudaje da ƙwarika sai famar binta suke yi. Yarinyar tata tana ganin mahaifiyar tata a kwance sai ta tsandara ihu, ta fara shiga tsakankanin mutane tana so ta je gurinta. Khalid ya yi saurin riƙe ta tare da ɗaukanta yana rarrashinta, wasu hawayen tausayi suke neman kuɓuce masa. To da yake sun shiga gari ya sanya ba su sha wata wahala ba wurin kawo musu ɗauki. Mazauna garin ne suka kawo musu agaji. ‘Yan agaji suka shiga ramin suka fito da mutumin, ya mutu duk ya bi ya karairaye. Duk mutanen da suke gurin kowa sai da ya firgita, hankalinsu sai da ya tashi ganin irin wannan masifa. Masu raunin cikinsu suka riƙa faɗuwa suna suma saboda tsananin tashin hankali. Wasu kuwa gefe suka koma suka nemi guri suka zauna suna ta famar share hawaye tare da jimamin abin da ya faru. Wata iriyar nadama ce ta riƙa tasoma Khalid. Khalid ya riƙa jin nadama a tattare da shi, yana jin tamkar ya koma gida ya nemi gafarar iyayensa da kuma ita kanta wadda ya zalunta. Yanzu fa da ƙarar kwana da tuni shi ma ya mutu ya zama tarihi. Jakar mutumin suka shiga bincikawa domin ko za su sami wani abu da zai taimaka musu. Ai kuwa aka yi sa'ar ganin walet ɗinsa. Nan suka shiga bincike a cikin walet ɗin har suka samo ID card ɗinsa. Ta hanyar wannan dalili ne aka sami cikakken adireshinsa da kuma gurin da yake aiki. Mutumin dai ɗan asalin jihar Kano ne, yana aiki a asibitin Kuroda da ke ƙarƙashin gwamnati. Nan take ba da wani ɓata lokaci ba jami'an tsaro suka shiga aikinsu. Gawarwakin aka ɗaure aka haɗa su aka sa a mota suka hau hanya domin kawo gawarwakin Kano. Ai kuwa Khalid ya riƙa jin kamar ya tsayar da su ya hau motar ya biyo su ya dawo gida. Sun daɗe tsaye a gurin har motar 'yan sandan ta ɓace wa ganinsu kafin kowannensu ya koma cikin mota da mataccen jiki. Motar ta yi tsit, shi kansa direban duk da ya saba ganin tashin hankali irin wannan. To gaskiya a wannan karan hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya firgita da wannan al'amari. Shiga ya zauna jikinsa a mace kafin ya kunna motar sannan suka bar gurin. Umma.
Wato da sauri ta ɗaga kaskon da ke cike da wuta ta gyara shi, hayaƙin ya ci gaba da fita abinsa. Ita kuwa ta tsaya a kan kaskon ta ci gaba da abin da take, ta ci gaba da kiran sunan Khalid a bayyane. Goggo ta tsorata sosai, da sauri ta bar gurin ta dawo tana toshe hanci. Ko da shigowarta ɗaki ta same ni na riƙe tishu na toshe hanci na, majina ta tsinke mini. Goggo ta dawo ɗaki tana masifa ta same ni tare da faɗin, "Wannan wace irin masifa ce?" Hannuna ta kama muka baro ɗakin muka fito waje. Har yanzu Ummatu na tsaye a kan kaskon tana ta famar kiran sunan Khalid ɗin. Ita kanta ƙoƙari take ta gama kiran sunan Khalid ɗin iya adadin da aka umarce ta. Ƙofar gida muka fita muka tsaitsaya cirko-cirko muna mai da numfashi. Gwaggo ta kalli cikin sauran gidan ta sa gefen hijabinta tana toshe hanci, tare da goge hawayen da yake kwarara a kan fuskarta. Ta ce, "Sa'ida, kin ga yadda hayaƙi ke fitowa daga gidan nan kuwa?" Sauran gidan na leƙa na ga yadda hayaƙin ke fitowa, na ce mata, "Gwaggo, matsa ki bashi guri ya wuce. Idan gidan ya sarara sai mu koma." Kusa da ni Goggo ta tsaya tana zazzara idanuwa ta ce da ni, "Sa'ida, kin ga jaraba ko mutum da gidansa an fito da shi. Gaskiya haƙiƙa Rabi fitinanniya ce. Wallahi Rabi fitinanniya ce, tana bala'in azabtar da mu a cikin gidan nan." Na ce mata, "Addu'a zaki mata Goggo, Allah ya shirye ta." Goggo ta ce da ni, "Da mai shiryuwa ce da tuni ta shiryu, kullum fa a tafe take. To in Allah yarda Rabi ta kusa daina fita daga gidan nan domin zan sa Ibrahim ya gindaya mata sharuɗa." Gwaggo tana rufe bakinta kawai Ibrahim ya karyo kwana, na ce, "Alhamdulillahi, gashi nan ma zuwa." Wata ajiyar zuciya Gwaggo ta sauke, dukkaninmu muka tsira masa ido. Muna kallonsa har ya ƙaraso ya zuwa gurinmu. Hankali tashe yake tambaya, "Gwaggo, lafiya na ganku a tsaitsaye a waje da magariban nan?" Da sauri ta ce masa, "Ibrahim, ai gidan ya fi ƙarfinmu, leƙa ka ga abin da ke fitowa daga cikin gidan." Leƙa kansa ya yi daga soro ya hango hayaƙi na tashi, da sauri ya dawo da kansa yana faɗin, "Subhanallahi. Gwaggo, ba dai wuta ce ta kama a cikin gidan ba?" Yana ƙoƙarin kutsa kansa zuwa cikin gidan yake maganar, Gwaggo ta dakatar da shi da, "O'o, babu komai. Rabi ce take turare a cikin gidan, watakila ko na barkono ne ko na menene oho. Dan mu ma nan da kake ganin mu a jigace muka fito daga gidan." Kawu Ibrahim ransa ya matuƙar ɓaci sosai, shi dai Allah ya jarabce shi da fitinanniyar mace. To ko kafin Goggo ta yi aune Kawu Ibrahim ya faɗa zuwa cikin gidan. Daidai lokacin da Kawu Ibrahim ya shiga gidan, Ummatu ta gama aikinta. Tana sunkuye a kan kaskon wutar. Tana famar karkaɗe tokar da take cikin kaskon wutar. Ita ma kanta ta jigata ta yi wujiga-wujiga da ita. Fuskar Ummatu ta yi jajawur. Ɗago kan da za ta yi sai ta ga mijin nata a tsaye a bayanta, shi ma hawayen hayaƙin ne ke kurara a kan fuskarsa. Kawu Iro bai damu ba, ya san dole ne ya yi hawaye saboda zafin hayaƙin da maganin ke fitarwa. Jiki a sanyaye Ummatu take kallonsa. Kawu Ibrahim a fusace ya ce mata, "Rabi, wannan wani irin hayaƙi ne kika tarnaƙe gidan da shi? Saboda iskanci da wulaƙanci na dawo na tarar da mahaifiyata a waje. Ga magariba ta yi amma a waje na tarar da ita a tsaye. Rabi, wai me yasa ba kya ganin girman gwaggwa ne? Me ta miki kika raina ta?" Kuka Ummatu ta fashe da shi tare da faɗin, "Wallahi ni ban ce su fita waje ba, da kansu suka fita. Dama ina san dole ne a ƙulla min sharri a wurinka." Hannu ya ɗaga ya kwaɗa mata mari tare da faɗin, "Kina nufin mahaifiyata ce za ta yi miki sharri?" Ta yi saurin sanya hannunta a kumatu tana cewa, "A'a, ni ba haka nake nufi ba. Wannan azababban hayaƙin na maganin menene da kike yi mana shi a cikin gida?" "Kiranye ne malam ya bani na yi wa Khalid saboda ɗazu da rana muna zaune da Baito ya kira ni a waya. Yake shaida min cewa shi da gida har abada. To shi ne Baito ta ce in tashi mu je wajen malam a yi mana addu'a, a yi mana taimako a kansa. To shi ne wani malami ya haɗa min wannan maganin ya ce min na turara na kira sunan Khalid ɗin sau 100 ba ɗaya." Nan take fuskarsa ta canja a cikin yanayi na damuwa ya ce mata, Rabi, akan wannan yaron kike nema ki kauce hanya? Wane irin mashirkin malami ne kika je gurinsa wannan? Da harshe ya haɗa miki wannan hayaƙin ya ce ki amfani da shi. Tana hawaye ta ce, Kandala ƙawar bai ta ce ta kai mu gurinsa a can cikin ƙauyen Janguza. Ai kuwa maganar karab a kunnen Goggo a lokacin da suke ƙoƙarin shigowa gidan ita da Sa'ida. Goggo ta ce, kaji maganar Uwale ta fito. Kawo Ibrahim ya juya yana kallonta. Goggo ta ce, Ibrahim, ba zan manta ba a lokacin da kake neman Rabi za ka aure ta. Babu abin da ba a faɗa maka ba a kanta da mahaifiyarta, amma ka rufe idanunka ka ƙi ji. A lokacin da yake kana ɗauke da ciwon so mai hana ganin laifi, baka saurari maganar da ake faɗa ba. To yanzu gashi nan ai sai ka gaskata maganar da mutane suke faɗa maka. Tunda gashi yanzu da bakinta take gaya maka ita da mahaifiyarta suka je Janguza gurin malami. Jikin Kawu Ibrahim ya yi mugun sanyi. Hakika a lokacin da yake neman auren Rabi babu irin shawarar da ba a bashi ba. Akan ya haƙura da ita ya nemi wata, amma ya rufe idanunsa ya ƙi ji, saboda irin tsantsar son da yake mata. To yanzu gashi ya aure ta tana azabtar masa da mahaifiya. Jiki a sanye ya dubi mahaifiyar tasa tare da faɗin, Gogo, ke haƙuri. Wallahi tintini na gaskata maganar mutane. Na tabbatar da cewa Rabi ba mutuniyar kirki ba ce. Gogo ta ce, ainihi tintini magana ta wuce a gurina, amma dai ina so na shaida maka. Yau kimanin tsawon kwana 5 kenan kullum matarka ba ta wuni a gida. Haka take ficewa ta bar mu da yunwa, ga kayan abincin Sa'ida sun ƙare. Sai dai ta bar mu mai ta famar kame-kame. To saboda haka nake umartar ka cewa ka hana ta fita ko ina, idan kuma ta ƙi ka gindaya mata sharuɗa. Ka gaya mata cewa duk lokacin da ta sake fita to a bakin aurenta. Ido jajire ke kallon Ummatu wadda ta yi muzu-muzu a tsaye saboda tsabar zirga-zirga har ta rame. Ya ce mata, Rabi, ina kike zuwa babu izini na har tsawon kimanin kwana 5? Sannan kuma ina kuɗin cefanen da nake baki, ina kike kai su? Tsawon kimanin kwana 5 kullum zan fita sai na baki kuɗin cefane, su nake tambayar ki ina kike kai su? Murya na rawa ta ce, wai don Allah ta ya za a yi na zauna a gida na kwantar da hankalina? Rayuwar yarona tana can cikin haɗari da garari. Dole ne na fita na je inda za a taimaka min. Gwaggo ta ce, shi yasa kika ɗauki katifar da ke shimfiɗe a gadonki kika sayar don ki yi yawon malamai. Da sauri Kawu Ibrahim ya dube ta cike da mamaki domin shi ba shi da labarin sayar da katifa. A ɗakinsa yake kwana, sai dai Ummatu ta kai kanta gurinsa. Gwaggo ta ce, eh Ibrahim, magana ta gaskiya ce, akan hanya take. Kwana 4 da suka wuce Rabi ta sayar ma da Lantana katifar gadonta. Kawu Iro kamar ya kuka ya dubi Rabi yana tambayar ta. Rabi, me na gasa miki a gidana? Yunwa ko ƙishirwa? Shiru Rabi ta yi tana kauda kanta ba tare da ta bashi amsa ba. Ya ce mata, to bari ki ji, ba ni kika tozarta ba, kanki kika tozarta. Shi kuma yaron da kike kashe kuɗi a kansa ko da ya dawo gida ba zai zauna mana a gida ba, sai dai ya nemi gurin zama. Bin malamai kuma kada ki fasa, ke ce a wahali. Sannan magana ta da ke ta ƙarshe ita ce, wallahi tallahi duk sanda kika sake fita daga gidan nan ba tare da izinina ba, to a bakin aurenki, domin ni na gaji da waɗannan mugayen ɗabi'un naki. Ummatu na kuka sosai na fitar hankali ta shige ɓangarenta. Kawu Ibrahim ya juyo cikin tausasawa yake rarrashin mahaifiyar tasa, ki yi haƙuri gwaggo. Kar ka damu Ibrahim, babu komai. Ka je ka yi sallah ka dawo ka zo ka ci abinci, na dafa abinci. Sannan ka zo mu tattauna wata muhimmiyar magana. To shi kenan gwaggo, bari na shiga na ɗaura alwala. Kawu Ibrahim ya buɗe ɓangaren su ya shiga, ita kuma ta shigo ɗaki ta same ni a zaune a bakin tabarmarta. Gwaggo ta shigo ta same ni ta zauna a kusa da ni tana faɗin, haba jama'a. Mace gaba ɗaya duk ta bi ta zama mana annoba a cikin gida.
Wallahi tallahi Sa'ida, da Ibrahim na da ikon ƙara aure, da aure zan sa shi ya ƙara, domin bai yi dace da mace ta gari ba. Na ce mata, "Gogo, gaskiya ke ma fa da laifinki, kina shiga abin da babu ruwanki. A gaskiya, maganar gaskiya, Ummatu ita ma tana haƙuri da ke. Don haka ne ya sa wani lokacin idan tana mayar miki da amsa bana ko damuwa, bana jin haushi, saboda na san ke kike janyowa." Gogo ta ce da ni, "A gaskiya Sa'ida, ni fa ɗabi'a ta ce bana shiru akan abin da ba daidai ba. Ba zan iya na ga mutum yana aikata ba daidai ba na shiru na zuba masa ido, tun da can ma haka nake. Wannan haka halina yake, ba zai yiwu ba na zuba ido in ƙyale mutum yana abin da yake so kuma na san ba daidai ba ne. Don haka ba zan taɓa yi mata shiru ba tana yin abin da ba daidai ba. Dole ne idan mutum ya yi kuskure a nuna masa kuskurensa." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu ta Hausa Novel zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna ta ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun littattafanmu zalla a kan wannan tasha. Ina yi wa kowa fatan alkhairi tare da fatan mu kwana lafiya.